Kai, ko ka ga labarin?
Labarin mai, Your Excellency?
Mu ne na ɗaya a ilimi a duk faɗin Najeriya.
Wow. Congratulations, Your Excellency.
Na gode.
Your Excellency, mu ga report ɗin mana. But, Your Excellency, wannan ai yana nufin na ɗaya ne a yawan yara waɗanda ba sa makaranta. Ba abin murna ba ne.
Na ɗaya na ɗaya ne, baka je makaranta ba ne? Ko kai ba a jihar Kebbi kai karatu ba?
To.
Sannan waye ya ce ba abin murna ba ne? 67% muka samu fa, muka buge Sokoto tana da 66.
Amma Your Excellency.
Yi mun shiru, na ɗaya muka ko ba na ɗaya muka yi ba?
Na ɗaya ne.
Sannan ya ake cewa da turanci?
Number last.
Very yes. Yeah, no, number last muka yi ilimi kuma abin ayaba ne.
An shiga uku.
Me kace?
Babu kuma.
Saboda haka yanzu a gina wuraren ibada guda 100 a duk faɗin jihar nan.
Jira, jira, jira. Your Excellency, kaso 67.6 cikin 100 na yaran jihar nan ba sa makaranta. Kuma wannan jiha ita ce take da mafi yawancin yara a baki ɗaya Najeriya na adadin irin waɗannan yara. Kana gani ba gwamma an yi amfani da kuɗin an gina makarantu bayan horas da malamai, sannan an inganta rayuwar malaman yadda za a samu a farfaɗo da ilimi a wannan jiha?
Kai, Najeriya kake, ban son hauka.
Ka ji kuma fa.
Kaga idan muka gina musu wuraren ibada, to za su yi mana addu'a mu gyara musu ilimi, ko kuma su yafe mana kuɗaɗensu da muka sata. Sannan su yi mana addu'a mu shiga aljanna.
Inna lillahi.